Ya sunan malam?
Sunana Malam Ahmadu.
Malam Ahmadu, a wane yanki muke nan?
Nan kin zo Goburawa.
Goburawa.
Eh.
Ƙaramar hukuma?
Madobi kenan.
Ƙaramar hukumar Madobi. Menene matsalolinka a cikin wannan yanki?
To, matsalolinmu gashi nan dai, hanya ce ga ta nan. Rami ne zurfi, gashi nan kun gani. Ba kuma wani mai taimako mu. Taimakon mu sai dai Allah. Kun biyo kuma hanyar nan kun gani da idanunku, kuma a mota kuka to kuka gani. Mu ma kanmu nan motar muke da ita, amma saboda cin sufurin da take yi dole mun ajiye mun koma hawa babura ana kai dankali tashan mala sakamakon rashin hanya. Ke ma kuma kin biyo hanyar nan kin gani yanzu.
Yo, yanzu idan damuna, lokacin damuna, ya kuke da wannan hanya?
Lokacin damuna dole muke naɗa wandunan mu da yaran mu muke tafiya. Idan muka je daidai santar ramin nan ma sai mun tuɓa wandunan mu. Domin shugabanninmu mun je mun je mun magaji, mun kuma haƙura, mun bawa Allah wannan al'amari.
Kuna da makarantu a nan?
Makarantu babu, sai mun je Gora.
Sai an tafi Gora.
Yawwa, Gora, sai mun je Gora sakamakon ramukan nan sai fa mun shige su da mu da yaranmu gaba ɗaya. To mun nemi ɗauki, mun nemi ɗauki, mun magaji, mun haƙura.
Kuna da asibiti?
Babu asibiti.
Shi ma sai kun je Goron?
Shi ma sai mun je Gora.
Daga nan Goburawa zuwa Goron da nisa?
Yayi da nisa.
Da tafiya ke.
Yawwa, zai kai kamar kilomita 2 da wani abu. Wannan haka ne.
Kuna da ruwan sha?
Gashi nan yana gudu a kogi.
Da shi kuke ɗiba ku?
Shi muke ɗiba mu sha mu wanka. Da mu da yaranmu kuma gaba ɗaya.
Wannan matsaloli naku da kuka lissafa, kun taɓa kai koken ku ga masu ruwa da tsaki?
Eh, mun je mun kai musu, sun ce za a zo a yi, ba a yi ba. Amma mun ci gaba da shan ruwanmu.
Ita matsalar wannan hanya fa da kuka faɗa, idan ruwa ya zo kuke shan fama da ita, ita ma kun taɓa kai kokenta?
Mun kai koke, suka ce za su zo su yi mana tuƙa-tuƙa, ba su zo sun mana ba, amma mun ci gaba dai da shan ruwanmu.
To ku a kanku kun ɗi wani ƙoƙari ne wajen magance wannan matsalar hanyar?
To mun sa shugabanninmu mun yi, mun yi, mun yi, har ma mun gaji.
Ta ɓangaren ku, ku ba ku yi wani himma wajen duba abin da za ku iya yi wa hanyar ku samu mafita ba?
To wannan al'amari mu abin da muka barwa Allah muka barwa yansa kurum, shine zai fitar da mu. Domin mun bi su, mun bi su, mun bi su, har ma mun gaji.
Wani kira gare ku ga mahukunta?
To Su taimake mu, su zo su gyara mana hanyar nan ma.
su kawo muku ɗauki.
Mu ita fita fita mu ma. Domin gashi kun biyo kun ga hanyoyin nan da ramuka da komai da komai, gashi kuna kallo. To wannan hanya mu yanzu a duniya ita tafi damun mu ma. Saboda in damuna ta zo mana cikin tashin hankali. Kayayyakin mu na noma in mun noma dole sai dai mu ɗauka a babura, da a jakai, jakai yanzu sun ki, dole sai dai babur. A babur muke ɗauka ake kaiwa. Sakamakon hanya babu.
Ya sunan malamin?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Sani Abubakar, Goburawa, bakin kogi, Madobi Local Government.
To Malam Umar, menene matsalolinku da kuke fama da su a wannan yanki?
Eh to, tsakanin da Allah matsalolinmu suna da yawa. Na farko, ko da kan hanyarmu ita ce ta farko matsalarmu. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, shugabanni sun ƙi taimaka mana. Sai dai idan damuna ta faɗi mu samu ayyukanmu na nesa, ƙarafunanmu duk suna lalacewa, muna samun saɓani, ko ba gaskiya ba. Amma tsakanin da Allah ba idda ba mu je ba, mun je kai ɗauki amma ba taimaka mana ba. Sai dai idan ƙarshen damuna ta zo muna iya yin wasu ayyuka na daban. Menene su? Ana buƙatar magana gyaran hanyar nan, muna zuwa da manya da yara, kai har mata ma suna zuwa kallo. Wata gayya da ake cewa wani abu ana ce masa gangi, shi muke ɗauka mu kira mai kiɗa, mu haɗa mai kuɗi, mu dinga raye-raye muna gyara hanyarmu. Amma mun nemi taimako ba a taimaka mana ba. Saboda haka muna godiya daga gidan rediyon talabijin ɗin Rahama Rediyo da har ta iya gangarowa kwarin nan Ta zo wajejenmu domin ta ji matsalolinmu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ka taimaka mana.
Amin. To su kamar wannan matsalolin naku, su nawa kuka kai koken naku ga mahukunta da har kuka gaza kuke ganin?
Magana ta gaskiya, ni yanzu ina kusan, kin gani, shekaruna ba su kai da yawa ba. Akwai na sama da ni waɗanda suke zuwa suke dawowa, sai dai idan an yi, sai dai a zo a tara jama'a da safe a faɗa. Ni yanzu ba zan iya iyakance miki ba, amma tun tasowa ta, magana ta gaskiya, haka na zo na samu hanyar nan, kuma siyasa ana yi, ba wai ba a yi ba.
Kuna zaɓe a wannan yanki?
Muna yi, amma ana Sabon Gari muke haurawa muke yin ta.
Ba ku da akwati kenan a cikin nan garin?
Ba mu da akwati a garin Gobirawa, amma ya isa a bamu akwati ma, amma ba a bamu ba.